Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 39. Amadu da ya shigo da kaya a kusan sawunsa na biyu, ya gansa har sannan a tsaye ce, "Ai da kun shiga ciki kun zauna, hirar zai fi muku daɗi ko?" Ta yi ba ta yi dariya ta ce, "Gaskiya kam, duk zumuɗin ganin sis ne yasa na kasa haƙuri." Murmushi shi ma ya tsaya suka gaisa da ita, sannan ya wuce da kayan hannunsa ciki, su kuma suka biyo shi suna ɗan fira. Shi kan bai zauna ba, bayan zuwan su ofis ya ce ma Iyami zai je ya dawo, sai su je hospital ɗin. Ta masa addu'ar dawowa lafiya. Su Aya ma haka, sannan ya fita. Tunda ya fita suke ta zuba idon lokacin da zai dawo, amma shiru bai dawo ba sai around 12. Lokacin da yake shigowa har ta yi ba sun gyara gidan, ita da Iyami sun gama lunch. Da sallama ya shigo suka amsa masa tare da yi masa barka da dawowa. Ya musu sannu da gida kafin ya wuce hanyar bedroom ɗinsa yana kiran Aya. Ta tashi walking slowly ta bisa, da sallama ta shiga, yana tsaye ya juya ƙofa baya. A hankali ya juyo yana amsawa tare da sauke numfashi ya ce, "Akwai abin da kuke yi ne?" Girgiza masa kai ta ce, "A'a, babu komai." Ya ce, "Okay, idan kun shirya yanzu za mu je hospital ɗin. Mai ɗan sahu yana tsaye yana jira, kada ku daɗe." A hankali ta gyaɗa kanta ta ce, "To bari na faɗa wa Iyami tukunna." Ya ce, "Alright." Daga haka ta fita, shi ma bai jima ba ya fito ya same su cikin shirin su. Iyami da ledar biba a hannunta wanda bai gane ko menene a ciki ba. Kawai abin da zai iya cewa tun da zai ke ganin ta a hannunta. Amma kuma kasancewar bai da business da hakan shi yasa bai tambaye ta ba. Kusan tare suka fita dukkansu, amma shi ya riga su fita can waje. Tayyiba ta fito raka su har gurin mai tricycle ɗin da ya kawo shi daga ofis ɗinsu, kuma ya tsaya jiran su tunda ya masa bayanin zai kai su MM Murtala Muhammad Special Hospital. Kafin su shiga, Iyami ce ta fara shiga tare da sakawa Aya shimfiɗar zannuwanta masu leda a tsakiya a ciki. Saboda ta san kafin su je asibitin za ta yi fitsari fiye da sau biyu, kuma ba ta son su ɓata masa abin hawa. Tunda ba wai sun san halin mai napep ɗin ba, zai iya haƙuri ko kuma ya gaggaya masa magana. Dole cikin biyu sai an yi ɗaya. Bayan ta gama sannan Aya ta shiga ta zauna, shi kuma Ahmadu ya zauna ta wajen ƙofar mai napep ɗin ya ja. Tabiya na yi masa fatan dacewa gami da sa'a. A hanya tun da suka taho babu mai cewa komai tsakanin su ukun har suka iso bakin ƙofar asibitin. Iyami ta bi gurin da kallo, duk da ba wannan ne karon farko da ta taɓa zuwa ba, amma bata manta ranar su na farko ba da suka zo siyan gwal ita da Maryama a lokacin Aya na jaririya. Har take tambayar ginin asibitin da ta gani da bayanin da mai shagon da suka siya ya yi masu. Sannan bayan nan ta sake zuwa sosai tare da Ummi, sai dai ko da wasa ba ta taɓa kawowa a ranta wata rana tana zuwa da za ta samu dalilin da zai shigar da ita ciki ba. Sai gashi yau dalilin ya samu yayin da take jin babu daɗi har ranta. Kasancewar asibitin babba, ko da suka sauka kafin su shiga, ya tsaya gurin security ya tambayar inda za su karɓi kati. Security ɗin ya kalli Amadu ya ce, "Ai abokina, idan har zan baka shawara ka je, gara ku koma gida. Gobe ku zo da wuri shine za ku samu kati. Amma yanzu lokaci ya ƙure, ya ƙure, masu badawa har sun tashi tun 12." Godiya Amadu ya masa tare da sallama, sannan ya nufo inda su Iyami suke. Yana cewa, "Iyami, wai sun tashi yanzu, sai dai mu dawo gobe." Iyami ta ce, "To yanzu ina muka kama?" Ya ce, "Gida za mu koma sai goben Allah ya kai mu." Iyami ta ce, "To shikenan, sai mu koma ɗin. Allah ya kai mu goben da rai da lafiya." Sosai jikin Aya yayi sanyi. Ba Iyami kawai kuma ta fahimci hakan ba, hatta shi kansa Ahmad ya ga yadda ta shiga damuwa da ya ce gida za su koma. Sai dai bai iya cewa komai ba har suna fitowa suka samu wani napep ɗin da zai mayar da su gida. Inna Larai. Shigowar Uwaliya a fujajen da rana tsaka guraren gabanin a yi kiran sallar zuhur ya sa Inna Larai tashi tana sake kallon ƙawarta da take faɗin, "Ƙawata, lafiya dai ko? Na ganki haka da ranar nan?" Uwaliya ta yi wani irin ajiyar zuciya ta ce, "Ina fa lafiya, ke dai biyo ni ki ji kanun labarin. Ai zama bai gama ba, al'amari yana neman sake lalacewa." Cikin ɗaki suka shige, ko jira Uwaliya su zauna ba ta yi ba, ta ce, "Ƙawa, kunnen ki nawa?" Inna Larai ta ce, "Biyu." Uwaliya ta ce, "To ƙara biyu ki sha labari." Inna Larai ta ce, "Ina ƙara, in ji dai lafiya." Uwaliya ta ce, "Idan lafiya kya ganni haka a fujajen? Kina nan sake da baki, ana can an munafurce ki. Ana neman a yi miki sakiyar da babu ruwa." Kasa gane inda maganar ta nufa Inna Larai ta girgiza kanta tare da faɗin, "Ban gane azancin an munafurce ni ba. Me yake faruwa? Kuma su waye suka munafurce ni?" Uwale ta tabbatar Inna Larai bata san inda ta nufa ba. Ta ce, "Ni kam na tambaye ki mana. Na ce Ahmad yana garin nan ne?" Inna Larai ta ce, "A'a, haba ƙawata, kamar dai kin manta yau Monday suke cewa da yaran Nasara. Ai tuni ya wuce cikin birni gurin aikinsa." Uwale ta wa Inna Larai wani kallo ta ce, "Ya wuce ko dai sun wuce?"
Wai shin kin san cewa ba shi kaɗai ya tafi ba? Ko ya sanar miki ne dama? Inna Larai ta girgiza mata kai ta ce, a'a, ya dai zo yi min sallama kafin ya tafi da sassafe. Uwale ta ce, to kin bibiya kin ji shi kaɗai ya tafi? Cikin ƙosawa da jan zancen da Uwale ke yi yasa Inna Larai ke faɗin, wai ni kam me kike son sanar min ne da yasa kika kasa fitowa fili sai nuƙu-nuƙu kike? Uwale ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, yanzun nan na je can unguwar Hayi Barka. A nan nake jin wata maƙociyar gidan Iyami tana sanarwa wasu mata. Iyami da jikarta sun tafi babban asibiti a can birni gurin nema mata lafiya. Har wasu mata ma da su Iyamin suka tafi a gaban idonsu suke cewa eh tabbas an yi haka. A kan idonsu suka wuce tare da mijin jikarta. Wani irin lafiyayyen ashar Inna Larai ta ƙunduma tana faɗan ƙaryar ƙasa wallahi. In ji boka da ya gano ranar mutuwarsa, ni za a rufe a munafurta? Yanzu har Ahmad ya yi ƙarfin da zai ɓoye min sirrinsa. To ai kuwa a yi dai mu gani. Idan tusa za ta hura wuta, mu zuba ni da shi shege ka fasa. Yanda ta hau kumfar baki tana mitar zancen zai baka mamaki. Kamar wanda aka tsikara kuma ta tashi ta bazama nema mayafi tana faɗin, ƙawata zo mu je, ai zama bai ganni ba. Yanzu ne zan fito masa a mutum. Fitowarsu da rufe ƙofar ɗakin da ta yi akan idon Inna Asma'u. Ta bisa ido underneath her breast ta ce, Allah ya sa kina da rabon gane gaskiya Larai. Suna fitowa Inna Larai ta kalli Uwale ta ce, yanzu ina dabara? Uwale ta ce, to abu ɗaya ne dai zan ce. Yanzu tunda mun fito sai mu bazama duk inda mai salula yake a garin nan. Mu samu a kira miki shi, ki nuna masa kin san abin da yake ciki. Ki masa fata-fata ya gane Allah ɗaya ne. Kafin mu samu ko zuwa dare mu ɓulla gurin malamin a san yadda za a yi a lalata maganar. Idan ta kama ya sake ta nan take, shikenan fa komai ya ƙare. Babu mu babu damuwa kuma. Gyaɗa kanta Inna Larai ta cike da gamsuwa ta ce, i kuma fa kin ce wani abu. Amma yanda kika tsara ɗin nan da zai faru a cikin taƙaitaccen lokaci da ba haka ba. Amma al'amarin nan ya wuce yanda muke zato. Akwai sauƙi a baki, gurin aikatawar ne zai ɗauki lokaci. Uwale ta ce, to yanzu dai ba tsayuwa za mu yi muna raratun surutu ba. Zo mu je ta ga yadda za a yi. Ta ƙare magana tare da kama hannun Inna Lara suka bar gurin kamar makaho da ɗan jagora. Suna kawowa bakin layin gidan suka tsaya daga ciki jiyo muryar Baba Wada a rumfar da suke zama suna kallon masu wucewa. Tabbas banda yana gurin da kanta tsaye za ta wuce, to amma duk iya shege irin nata tana shakkar yin wani abin. Suna nan tsaye su ba su wuce ba kuma ba su koma gida ba har sanda Allah ya kawo Jibrin ɗan wajen Inna Asma'u na uku mai kimanin shekaru 15. Da sauri Inna Larai ta kira sa, Jibrin zo nan. Ya taho yana faɗin gani Inna Larai. Ta ce, don Allah gurin wa zan samu wayar salula? Ina so na kira Amadu ne na ji yanda ya sauka. Jibrin ya ce, sai dai gurin Kalla. Ki tambaye shi yana ma da lambar yaya Amadu. Inna Larai ta ce, to ina zan gansa yanzu? Ko za ka duba min shi inda ka san yana zama? Jibril ya ce, to bari na duba maki. Ta ce, yauwa ɗan albarka. Yi maza ka nemo man shi. Ina nan ina jiran ka, kada ka zauna ka ji ko? Ya juya ya bar gurin da ɗan saurinsa yana cewa Allah ya sa na gansa. Murna sosai Inna Larai ta yi da ta ji Kalla yana da lambar Amadu. Kusan zan iya cewa ta ma manta ko da a ce kana da waya sai kana da lambar mutum sannan za ka iya samun sa har ku yi magana. Kusan mintuna 5 sai ga Jibril tare da Kalla sun shawo kwanan lungun gidan. Har lokacin kuma Inna Larai suna tsaye suna sake tattauna yadda za su yi. Washe baki Inna Larai ta tana faɗin, Musa kallon ayar Allah. Ya ce, Inna Larai lafiya kika sa a kira ni? Ta ce, lafiya lau Kalla. Dama wayar salularka za ka ara ma na kira Ahmadu na ji yanda ya sauka. Kalla ya gyaɗa kansa tare da cewa ai ko Inna babu kuɗi a ciki sai dai in a yi masa flashin. Inna Larai ta ce, to kai masa mana sai ka ce ni ce nake son magana da shi. Na san zai ce ka bani wayar aiko. Ya ce, to bari na kira miki shi. Ya yi maganar yana fitowa da wayarsa Nokia model. Lambar Ahmadu ya lalubo ya masa flashin. Inna Larai ta ce, ya ɗauka ko? Ba ni shi nan ne masa magana. Kalla ya ce, a'a zai bugo idan ya ga kiran. Ai flashin ne masa. Ta ce, to Allah ya sa ya kira. Suna tsaye ko cikakken minti 5 ba a yi ba. Wayar ta hau ƙara alamun kira. Kalla ya ce, Inna Larai gashi ya kira. Da sauri ta ce, to ba ni nan. Sai da ya fara ɗauka da sallama daga can gefen Ahmadu ya amsa sallamar tare da faɗin, ya aka yi Kalla? Kalla ya ce, dama Inna Larai ce ta ce tana son magana da kai. Shiru Ahmadu ya kafin ya ce, okay tana ina? Kalla ya ce, gata. Ahmadu ya ce, ba ta wayar. Mika wa Inna Larai wayar yana cewa, Inna gashi ya ce na baki wayar. Ta ce, to je ka abinka idan mun gama zan sa a kira ka. Ya ce, bari na shiga gida idan kin gama ina ciki. Ta ce, to shikenan. Duk maganar da suka yi Ahmadu yana jin su.
Na Larai ta kai wayar kunnenta ba tare da ta yi sallama ba, take faɗin, "Ka kyauta Amadu, ka ji?" Shiru yana juya kalamanta. Cikin kulewa jin bai magana ba, ta ce, "Ko baka ji ne?" A hankali ya ce, "Ina jin ki, inna." Cikin faɗa ta ce, "Amma shine don wulaƙanci ka ƙi ka yi magana, wato gagantalalliya wanda uwa ta yi wa baki, ko kuma sa'ar ka shi ya sanya kana ji ina magana kai min shiru." A hankali cikin tausasa murya ce, "Ki yi haƙuri inna, ina sauri ne zan koma gurin aiki shi ya sanya, amma idan na tashi zan kira sai a kawo miki wayar." Inna Larai ta ce, "A'a, ai dama ba wani abu yasa na kira ka ba, so dai nake na ji dalilin da yasa ka ɗauki yarinyar nan kuka tafi ba da sani na ba." Yanda ya ji maganar sai da gabansa ya faɗi. Ebi ya ce, "Inna, wace yarinya?" Ta ce, "Kai Amadu, kada ka rena wa kanka hankali, ka ji ko? Na san duk abin da kake ciki kuma umarni ne na baka. Kada ka fara cewa za ku zauna can. Daga nan zuwa ƙarshen mako lallai lallai ka tattaro ta ka dawo da ita nan gida. Na ga ba a kanka aka fara aure ba, don haka babu yanda za a yi ka ware kanka ku zauna wani guri daban. Tunda ni ma haka na rayu a nan ɗin har na gama haife haifena. Ka dai ji me na ce maka ko? Ka ɗauko ta ku dawo nan, duk abin da za a yi mata a yi akan idona. Wata banza can ba za ta shiga tsakanina da kai ba." Har ta kai ƙarshen maganarta, Ahmadu bai ce komai ba. Sai da ta ce, "Ai ka ji ni ko?" Ya ce, "To inna." Ta ce, "Ba to ɗin ba, ka fara ɗauko ta ka dawo da ita. Idan kuma na ji damar na ji maganar nan a bakin mahaifinka, wallahi sai na ɓata maka." Jikinsa a sanye ya ce, "Amma inna, maganar zuwan ta asibiti fa?" Ta ce, "Ta dinga zuwa. Ta dinga zuwa daga nan idan ya zama dole. Allah na tuba, daga ina ne ba a zuwa asibiti ƙarewa? Kuma in ban da ku 'yan zamani, har ina kai ina ɗaukar ta ka kai ta asibiti? Abin da ba kai ka ɗaura mata ciwon ba, kuma ba wai ƙarfi ne da kai ba, bare ka ce za ka iya ɗaukar ɗawainiyarta da lalurarta har ta warke. Ka bar su je can su ƙarata su da lalurarta. Ta ya dama su nema mata lafiya? Sai dai kai uban marayu wanda Allah ya bawa dukiyar banza. Za ka yi tsagal ka ɗauke ta ka kai ta can uwa duniya har da tafiya da kakarta saboda neman gurin zama. To wallahi bari ka jima na faɗa maka, daidai da ƙwandalarka idan ka bayar akan neman lafiyarta, Allah ya isa ce za ta raba mu, don ba zan yafe nonona da ka sha ba. Cikin tashin hankali Ahmadu ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, me yayi zafi?" Ta ce, "Ba zafi ba, wuta ya kama don ubanka. Kai baka san ko mutuwa ban jin ina ƙi kamar yadda na tsani yarinyar nan ba ne? Wallahi billahi lazi idan kai wani abu a bayan idona akan yarinyar nan, ka ji da wai zan tsine maka." Kasa magana Ahmadu ya saboda tsananin tashin hankalin da ya shiga. Ya ce, "Amma inna, Ayatullah fa matata ce, kuma ko ban mata saboda kasancewarta ‘yar uwata ta jini ba, ai ya kamata na duba cewa ni ne sanadin da ta rasa lafiyarta, da ba dan aurena da ita ba, duk da haka bai faru ba. Dan Allah inna, kada ki hana ni abin da na yi niyya." Da sauran inna Larai ta ce, "To shikenan, ka yi yadda kake so, amma ka je ka zauna da ita matar taka, na yafe mata kai, tunda ni ban isa ka yi min biyayya ba, ban kuma isa na ce ka yi ka yi ba. Mu je zuwa ni da kai." Daga haka ta fashe da kuka tare da cire wayar daga kunnenta tana faɗin, "Wallahi ba zan taɓa yafewa Maryama da duka danginta ba, raba tsakanina da ɗana da suka yi ba. Shikenan mata ina ji ina kallo, ɗan da nake alfahari da shi, amma saboda ƙin Allah ta asirce min ɗa kamar wanda suka cinye wa kurwa. Kwata-kwata baya tatawa da ƴan uwansa, sai abin da suke so kaɗai zai yi. Gashi nan sun mayar min da shi tamkar bawa, sai abin da suka ce. Ina dalili fi sabilillahi? Wannan masifar har ina? Ta yi wa uban yarinyar nan baƙin tsafi shekaru aru-aru, yanzu kuma sun dawo kan ɗana. Ni Larai ina zan sa kaina? Wayyo Allah, kaico, kaico." Yanda inna Larai ke kuka zai mugun baka mamaki, dan da gaske take yi tana kuma surutai. Uwale sai faɗi take yi, "Shiru ƙawa, in Allah ya yarda ba za su ci galaba a kanmu ba. Kurwar Ahmadu ta fi ƙarfin maitarsu bare har su lashe. Ke dai bar kukan nan, ki sha kurumin ki, za mu yi maganin matsalar." Ahmadu. Tunda Inna Larai ta fara kuka yake mata magana, amma da alamu bata ma san yana yi ba. Sai da ya gaji da hello hello sannan ya katse wayar, ya yi shiru yana tunani. Kasa gane abin da yake faruwa da shi sam. Tunda Inna Larai ta gama faɗa masa maganganun bakinta, ya ji ya shiga damuwa mai tarin yawa. Shi idan banda kada ya ce wani abu game da mahaifiyarsa, Ubangiji ya kama sa da laifi ko ya yi fushi da shi saboda faɗin Allah Subhanahu wata'ala cikin suratul Isra'i aya ta 23 24, wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa qfiz lahuma yahzar.
Yana hazkulli minar rahmati wa qur rahmati wa qur rabbi rahuma kama rabbayani sagira. Ma'ana Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta wa kowa face shi, kuma game da mahaifa biyu ku kyautata wa masu kyautatawa, ko dai ɗayansu ya kai ga tsufa a wurinka ko kuma dukansu biyu. To kada ka ce masu tir, kuma kada ka tsawace su, kuma ka faɗa masu magana mai taushi, kuma ka sassauta musu fuka-fukan tausasawa na rahama. Kuma ka ce ya Ubangijina ka yi musu rahama kamar yadda suka yi rainona ina ƙarami. Waɗannan ayoyi biyu da Ahmadu ya tuna su suka sake sawa jikinsa yin sanyi. Sai dai zuciyar ɗan adam a lokaci da dama takan yi masa saƙe-saƙe, shi ma haka ne ke faruwa da shi. Har ma yakan tambayi kansa anya ina ce ta haife sa kuwa? Har suka isa gurin aikinsu ya sauka tare da sallamar mai tricycle ɗin ya koma bakin aikinsa bai daina tunane-tunane ba. A haka ya yini cikin damuwa game da zulumin yadda zai iya tunkarar Aya ya ce su koma gida. Ai abin ma duk mai hankali aka faɗa masa zai san da biyu aka yi. Ko da aka tashi aiki kawai ya nufo gida ne, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka san baya cikin yanayi mai daɗi. Aya.